Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jagora a jam'iyyar APC Alhaji Sale Zazzaga ya ba shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje wa'adin kwana 7 ya sauka daga makaminsa. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin ya sake gigita jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano yayin da ya karɓi ɗaruruwan 'yan Kwankwasiya. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin ya sake gigita jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano yayin da ya karɓi ɗaruruwan 'yan Kwankwasiya. A makon da ya gabata, Sanata Barau Jibrin ya karɓi ɗaruruwan 'yan jam'iyyar NNPP a faɗin ƙananan hukumomi 44 da ke jihar zuwa APC. A wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X a daren ranar Talata, Sanata Barau ya ce ɗaruruwan 'yan NNPP daga Kano sun sake sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. A sanarwar ta ce, a makon da ya gabata mun karɓi ɗaruruwan 'yan jam'iyyar NNPP daga ƙananan hukumomin jihar 44, amma yau ɗaruruwan 'yan NNPP ne daga ƙaramar hukumar Shanono ta Kano suka shiga jam'iyyar APC. Sanata Barau ya ce waɗanda suka sauya shekar sun same shi ne a ofis ɗinsa da ke majalisar tarayya ƙarƙashin kungiyoyi biyar. Ƙungiyoyin su ne ƙungiyar farautan Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin Murtala Abubakar Komanda da ƙungiyar matasan Kwankwasiya ƙarƙashin Murtala Sani. Sauran su ne Kwankwasiya Miyetti Allah ƙarƙashin Adamu, masu kare Kwankwasiya a rediyo ƙarƙashin Abdullahi DPO da mahautan Kwankwasiya ƙarƙashin Suleiman Bala Mai Nama. Jagora a jam'iyyar APC Alhaji Sale Zazzaga ya ba shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje wa'adin kwanaki 7 ya sauka daga makaminsa. Wannan sabon yunkurin na Alhaji Sale Zazzaga na zuwa ne biyo bayan rashin nasara da ya yi a kotu kan karar nema a sige Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Jagoran na APC ya ba Ganduje wa'adin ne a cikin wata sanarwar wasika da ya aike masa da ita, kamar yadda yake a rahoton Daily Trust. Daily Post ta ce da yake jawabi ga manema labarai a Jos, Alhaji Sale ya bayyana cewa an aike da kofin wasikar ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wasikar ta je wajen Godswill Akpabio, Tajudeen Abbas da kwamitin gudanarwa na ƙasa NWC. Jagoran na APC ya jaddada cewa wadin kwanaki 7 wadda ya fara daga ranar Litinin zai kare ne a mako mai zuwa, kuma rashin yin murabus ɗin na Ganduje zai sa ya ƙara ɗaukar matakin shari'a. A cewar sa, sun yi amfani da hanyoyi daban-daban na cikin gida kan rikicin, amma Ganduje ya saya sayin daka wajen kin rabuwa da kujerar da bisa kundin tsarin mulkin jam'iyyar ta yankin Arewa ta Tsakiya. Alhaji Sale Zazzaga ya kuma kara da cewa Ganduje yana fuskantar shari'a kan zargin cin hanci da rashawa a jihar Kano, lamarin da a cewarsa yana kara zubar da mutuncin jam'iyyar. Ya yi kira ga Ganduje da ya gaggauta yin murabus domin dawo da dimokuraɗiyya cikin gida da kuma mutunta yarjejeniyoyin tsarin karɓa-karɓa na jam'iyyar. To masu sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.